Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa nan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. So idan wannan shine farkon lokacin ta mu, kada ka manta ka mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo da dama akan wannan platform din mai suna Miner USDT. So a cikin wannan platform din zan gwada muku ya zaka iya ka ɗauki link ɗin ka kai sharing. Da farko, idan kana so zaka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin share. Idan ka taɓa wurin share kamar nan wurin, zaka ɗauki invitation code ɗinka, gashi nan zaka ce daba nan kawai invitation link, zaka copy ɗin shi kamar haka. So da ka copy ɗin shi kamar haka, zaka iya kai sharing ɗin shi a Telegram, WhatsApp, Twitter, a duk dai wani wuri inda kake da wani abu nan, zaka iya kai a sharing ɗin shi a wurin. So bayan nan wurin kuma akwai abu nan nasu, za ka ga cewa akwai official link nasu, akwai a Telegram customer service nasu. Sannan kuma za ka ga cewa, so bayan nan wurin kuma a zan gwada muku ya white paper ɗin suke take. Zaka zo ka taɓa wannan wurin about us. Idan ka zo ka taɓa about us a nan wurin, za ka ga cewa akwai company nan wurin, za ka ga cewa akwai information na company ɗin nan, wanda details ɗin shi ne na company nan gaba ɗaya. Duk da dai haka, duk abin da za ka yi, ka tabbatar da kayi bincike mai kyau kafin ka zo kai depositin kuɗinka a kowane irin platform ne. Sannan kuma ku sani, platform ba wani abu ba ne wanda ke zuwa ya daɗe sosai. So idan dai ka daɗe kai baka shiga ba, so kada ka je kai depositin kuɗinka. Idan kuma dama can farko kana amfani da shi, so kai ƙoƙari ka rinka yi yanda zaka samu wani abu kai ma. So idan kuma bayan wani, za ka ga cewa akwai common problems da ake samu, irin kamar a ce common questions da mutane suke tambaya, wa'anda ya kamata a ce kuma sun samu ansoshin wa'annan tambayoyin nasu. So idan ka duba nan wurin, su ma duka zaka samu wa'annan questions din da kuma zaka samu answers ɗin nan. Idan kuma ka tona wurin, zaka ga akwai risk control. A cikin risk control din shi ma zaka ga cewa shin idan an samu matsala da me da me, so duka dai zaka iya ka tsaya ka karanta shi ma. Bayan nan wurin akwai user agreement da sauransu, duka su ma akwai su a nan wurin. Bayan nan wurin zaka ga cewa akwai kuma privacy da policy na wannan platform din. Bayan nan wurin kuma zaka ga cewa akwai a company white paper, gashi a nan wurin, wanda kai tsaye kana taba shi, shi ma za ka ga cewa akwai information cikin shi kala kala. Za ka ga cewa a nan wurin in ka danna, zai kai ka kai downloading company a white paper din domin ka karanta me ke ciki. Nan wurin kuma shi ma ga information din shi, gashi nan wurin, har da wani registration number da suka sanya dai. So kun san dai duka dai gaba ɗaya wasu platforms sun zaka cewa suna sawa a ba gaskiya ba ne ba, amma dai kawai za ku ga cewa suna sawa. So da kai ne yana da kyau mutum ya ƙara bincike sosai sosai domin ka zo kai kafin ka zo kai a investing wani abu naka a cikin wannan. So bayan wani kuma akwai inda zaka shiga Telegram official channel nasu, wanda ko da yaushe zaka rinka samun latest information akan wannan platform din. Kai tsaye zaka taba wannan wurin. So da ka taba nan wurin, zaka ga cewa akwai wani, gashi nan wurin investment rule. Kana iya taba shi kamar haka, zaka ji har can ƙasa. Da ka ja ƙasa, zaka ga cewa gashi nan wurin official Telegram link. Kai tsaye sai ka taba shi kamar haka. So ka taba shi, zaka dan bashi lokaci, zai buɗe kuma zai kawo ka cikin group nasu. So idan ka zo cikin group, zaka ga cewa akwai information kala kala wanda ake samu a ciki kamar yadda kuke gani. So bayan nan wurin kuma zaka ga cewa a cikin wannan platform din, a bayan haka kuma za ka cewa su a cikin wannan platform din, in ka lura, za ka cewa yawan investment da kai, kamar a ce the higher investment, the kuma higher profit. Alal misali, idan ka zo kawai ka ce kai abu nan, za ka ga cewa shi wannan duka duka 4% za ka samu idan kai na kwana ɗaya. Idan kuma kai na kwana 5, za ka ga cewa shi kuma 4.5% za ka samu. Idan ka taho kai na kwana 10, za ka ga cewa shi kuma 6% za ka samu. Idan kai na kwana 30, shi kuma za ka ga cewa 8% za ka samu. Wato kenan za ka ga cewa kowane da irin nashi, kuma sannan kowane da amount ɗin da ake iya farawa tare da shi. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Da wannan shine farkon lokaci ta mun, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.